Dan uwa, kada ka manta YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Musoma da sanar muku da cewa a yau inna ne wato gamayyar kungiyoyi na fararen hula da kuma matasa da ke nan babban birnin Yamai suka gudanar da wani jerin gwano tare da taron gangami. Wannan kuma domin nuna goyon bayan su kan sabuwar gwamnatin wato majalisar tsaro ta ƙasa wato CNSP, ƙarshen jagorancin shugaban ƙasa kuma shugaban wannan majalisa, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani. Baro Arzika na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Dubun dubatan mutane ne suka taso daga dandalin Place Toumo suka tako ga ƙasa har zuwa dandalin Place de la Concertation da ke harabar majalisar dokoki, inda wasu dubban jama'an tuni suka yi cincirindo. Wasu na faɗi da bakinsu, wasu kuma suna ɗauke da kwalayen da ke ƙunshe da saƙonnin ba da goyon baya 100% ga sojoji da majalisar ƙoli ta sojojin da ke riƙe da ragamar iko a cikin ƙasar nan CNSP da ma shugaba General de Brigade Tchiani Abdurrahman. Bukatoci da yawa ne dai ke cikin zukatan dubban jama'an da suka halarci wannan zanga-zangar da ma waɗanda ba su je ba. Dukkansu fatansu shine sabbin magabatan na yanzu su ɗau ƙwararren matakan shawo kan matsalolin tsaron da ƙasar ta Nijar ke fuskanta, su yaƙi cin hanci da rashawa, sannan kuma su shimfiɗa adalci a cikin ƙasa.
Muna kira ga rundunar sojoji wanda suka ɗauki mulki da Allah su kawo mana zaman lahiya. Wanda tashi hankali ke faruwa a Tilberi, a kawo musu kwanciyar hankali. Yara su koma lakol. A samu kwanciyar hankali, a bar kashe-kashen mutane.
Abin da muke yar sojawa su tsaya tsakaninsu da Allah, su dibi wannan jama'a da suke na wurin, su ma mutane randarin gaskiya.
Nijar cin nan guda ce. On n'a pas de pays. Ba mu da kasa da ya kai Nijar. Yau da muka fito, abin ne ya ishe mu. Ya ishe mu, ya ishe rayukanmu. Allah ya ba 'yan kasa incin kansu. Allah ya ba sojojinmu duka incin kansu. Mun gode, mun gode, mun gode.
A wani fanni kuma, masu zanga-zanga sun yi kashe daga duk wata ƙasar da za ta yi shishigi ko katsalanda a cikin abin da ke faruwa a ƙasar ta Nijar. Sannan sun tabbatar masu sojojin cewa a shirye suke su zama musu garkuwa ga duk wani harin da wata ƙasar waje ka iya kawo musu.
Kuma 'yan ƙasa suna tare da sozawa. Muna kira gare su su ɗauka babban mataki.
Ka yi ma talaka ɗan ƙasa abin da yake so, shi ne yancin ƙasa. Demokaradiyya wai ba a zo a zaɓi shugaban ƙasa ba da an zaɓe shi kenan ai demokaradiyya. A demokaradiyya sauraron talakan ka ne, shi ne demokaradiyya. Sauraron talaka, ka sauraron abin da mai talaka ke so.
Ganin yadda masu zanga-zangar ke tada jijiyoyin wuya ba ji ba gani, mambobin majalisar koli ta sojojin CNSP na kira ga al'umma kowa ya kwantar da hankalinsa, a daina lalatawa, kai hari ko farmaki ga kadarori na gwamnati ne ko kuma na bayan Allah jama'a talakawa. Majalisar koli ta sojojin na tabbatar da cewa abin da zai gyara ƙasar Nijar da al'umma ta kaɗai ne ya dame su, kuma shi suka sa gaba.
Wannan majalisa dai ta CNSP a yau innan ta fitar da wata sanarwa zuwa ga al'umma na wannan kasa domin ba da haɗin kai don nemo zaman lahiya a halin yanzu, biyo bayan wato wa'insu al'amura da wasu daga cikin matasa da ke gudanar da zanga-zanga ke yi, wato musamman ma na taɓa dukiyoyin al'umma da kuma.
Ta huto yau take jaddada ma duniya goyon bayanta da ta kawo ma sojan nan da suka yi wannan juyin mulki, don ganin cewa za mu samu mu yi aiki da su tare da su don saboda mu hudda Nijar cikin matsaloli waɗanda tsohon mulki na tsohon shugaban ƙasa Bazoum ya tsumbula Nijar. Muna fata soji da suka yi juyin mulki, sabin hukumomin Nijar, su ɗauki matakai a gulguje na ganin cewa sun yi abun da zai kwantar da maƙyan Nijar hankali game da guri da kuma abubuwa daban-daban da ƙyan Nijar suke jira da su, musamman ma cewa da al'umma Nijar, 'yan siyasa, 'yan horar kula da kuma 'yan ƙasa waɗanda tsohon milki ya kama ya kai ya aje su cikin gidajen yari daban-daban, Don saboda kawai sun waɗi albarkacin bakinsu ko kuma sun ce ba su yarda ba da yadda ake taka dokokin Nijar ko ake lalan milki a Nijar. A ganinmu ya kamata a gurguje soji su ɗauki matakai su sako waɗannan mutane, kowa ya tai gidan shi, don saboda al'ummar Nijar gaba ɗaya kowa shi yarda da cewa lalle Nijar yanzu mun zan 'yan uwa guda uba guda. Bayan haka nan muka ce muna tir da Allah wadde da abun da ya faru a can cibiyar PNDS Tarayya. Kowa ya yi la'akari da cewa Nijar ƙasa ce ta doka, kuma ya kamata duk abin da za ka yi ka kiyayi abin da zai saba ma doka, ya kawo tashin hankali, ya kawo rashin kwanciyar hankali. Da yake ma muna ƙara jaddada ma ƴan Nijar cewa mu duk lokacin da muka ɗauki mataki na yin zanga-zanga ko kuma jerin gwano, muna yin shi ne da hankali na 'yan ƙasa masu yi ma jamhuriya ladabi, masu yi ma dokoki ladabi. Kenan haka muke son duk lokacin da muka kirayi al'umma su huto, a huto da hankali na 'yan ƙasa masu yi ma jamhuriya ladabi. Bayan haka nan muka ce game da magunguna da muke ji cewa da ƙungiyar ECOWAS da ƙungiyar ɗinkin da ƙungiyar Union African da ƙungiyar Union European, muna ce musu, muna yi musu kashedi da duka abun da zai iya faruwa idan suka tanadi wata hanya wadda za ta iya kawo haɗari mai yawa mai nauyi bisa kan Niger da bisa kan al'ummar Niger da kuma bisa kan ƙasashe waɗanda suke da iyaka da Niger. Kenan a ganinmu su yi makansu kiyamar laili, su yi murabus da waɗannan anniyoyi da ke gare su, saboda al'ummar Niger ba ta yarda ba a za'o a to a ratsa mu. Ƙungiyar CCLD take yi ma sojoji shawara ta cewa su ɗauki matakai da gaugawa na sa hulɗa tsakanin sojan Niger da sojan Mali da sojan Burkina Faso don saboda mu yaƙi ta'addanci. A ganinmu yana da kyawu a ce cikin gaugawa an haɗa hannu, an haɗa ƙarhi da ƙarhe tsakanin sojoji na wannan ƙasashe uku don mu yi wannan yaƙi tare, kuma Allah ya ba mu nasara mu ƙare da wanga matsaloli na ta'addanci. Muna kuma tir da Allah wadda ya hallau da matakai waɗanda ƙungiyar ECOWAS da ƙungiyar UEMOA suka taru yau can Abuja, suka yi taro na ba digi, sai suka ɗauki matakai kuma na ba dugi, ba zato ba tsammani, matakai waɗanda dokokin ECOWAS da dokokin UEMOA ba su tanade su.